A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a karatunmu na bakwai daga cikin jerin karatukanmu na qira'atu sab'a, wanda asalin karatun mun fara shi shekarar da ta gabata, azumin shekarar da ta gabata, inda muka fara daga farkon Shaɗubiya muka kai atu zawa'id muka tsaya. Wannan shekara kuma muka ɗauko daga farkon farshul huruf. Yanzu haka mun kammala hizib na uku jiya, yau za mu tashi daga hizib na huɗu zuwa abin da ya sauka insha Allah. Muna fatar za a yi sauraro na fahimta kuma a ɗabbaƙa abubuwan da aka gani a haddace, saboda abubuwan sai ana yi ana haddacewa. Allah ya mana jagora. Karatunmu na jiya wanda muka yi na shidda, mun yi karatu ne daga laisal birra an tuwallu wujuhakum, inda muka yi laisal birra, fuskokin ƙurra na laisal birra, muka yi walakinnal birra man amana da walakinnal birra man ittaqa, shi ma sai muka yi faman khafa min muwassin janafan, sai muka yi fidyatu ta'ami masakin, sai muka yi Quran, alquran da Quran, sai muka yi wali tukammilu iddata na Shu'ba, sai muka yi buyut, buyut da albiyut muka yi bayanan su, sai muka yi wala taqtuluhum inda al-masjid al-haram hatta yaqtulukum fihi fa in qataluukum faqtuluhum, sai muka yi fala rafathun wala fusuqun wala jidala fil Hajj. Nan muka tsaya. Insha Allah yau za mu tashi kalmar as-silm, as-salm. Ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fis-silmi. Maka ko paralyze ya kama ta. وبالرفع نونه فلا رافث ولا فسوق ولا حقا وزانا مجملا. Aje ta nan ba za ta yi aiki ba, bari sai mu canza ta. Au, udkhulu ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fil menene? Fis silmi. Ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fis silmi. Riwayoyi suna da bambanci guda biyu wurin kalmar silm. Akwai masu karantawa ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fis salmi, fis silmi ko salmi. Dama silmi guda uku a cikin Ƙur'ani, kuma dukkansu suna da bambancin ƙira'at. Ga sunan udkhulu, waɗannan su ne silmi silmi guda uku da suke cikin Ƙur'ani, wanda kuma dukkansu akwai bambance-bambancen karatu ƙarƙashinsu. Ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi. Akwai masu karanta ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi salmi, akwai masu karanta ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi. Wa in janahu lis silmi, akwai masu karanta wa in janahu lis silmi fajnah laha, akwai masu karanta wa in janahu lis salmi fajnah laha. Akwai fala tahinu wa tad'u ila salmi, akwai masu karantawa fala tahinu wa tad'u ila silmi. To waɗannan dai su ne. To wannan tana ɗaya daga cikin su. Ya kamata mu yi bayanin su kai tsaye yadda da mutum ya haddace su ya gama da su shikenan. Nan masu karantawa haka su uku ne. Na farko Nafi'u, ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fi salmi, ko na biyu Ibn Kathir, ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fi salmi. Sai Kisa'i, ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fi salmi. Suka karanta haka. Imam Shatibi yana cewa wa fathuka sina silmi aslu ridan dana, wa fathuka sina silmi, wa fathuka sina silmi, kai fatha ga sinu silmi, sinun ɗin silmi, aslu Wa'adda Hamza, Nafi'u, Ridan wa'adda ra'un, Kisa'i, Dana wa'adda dalun, Ibnu Kathir. Don haka asalin ridan dana su suke karanta a ayyuhal ladina amanu fi silmi. Sai waɗanda ke karantawa ya ayyuhal ladina amanu khulu fi silmi su ne guda huɗu. Abu Amru shine na farko, Ibnu Amir shine na biyu, wannan Asim shine na uku. Shi yasa idan mutum yana karatu da riwaya Hafsu zai ce ya ayyuhal ladina amanu udkhulu fi silmi, saboda Asim yana karanta haka. Sai Hamza suke karanta haka. Sai wa in janahu lissalmi, wa in janahu lissalmi, Shuba shi kadai yake karantawa wa in janahu lissalmi. Ya yake ga Hafsu? Wa in janahu lissilmi yake, lissalmi ko wa in janahu lissilmi. Da Shu'ba yana karantawa da kasa Shu'ba. Saura Nafi'u, Ibnu Kathirin, Abu Amr, Ibnu Amirin, Hafs, Hamza, Kisa'i, gabaki ɗayansu suna karantawa wa in janahu lissalmi. Shu'ba wa in janahu lissilmi. Sai wa tad'u ila salmi, shi kuma da Shu'ba faɗifsila ko da Hamza, da Shu'ba da Hamza su suke karanta fala tahinu wa tad'u ila silmi. Saura ila salmi, Nafi'u ila salmi, Ibnu Kathir ila salmi, Abu Amr ila salmi, Ibnu Amir ila salmi, Hafs ila salmi, Kisa'i ila salmi. Waɗannan ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi salmi, waɗannan ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi. Nan Shu'ba wa in janahu lissilmi, saura wa in janahu lissalmi. Fala tahinu wa tad'u ila silmi, Shu'ba da Hamza. Fala tahinu wa tad'u ila salmi, saura. Kenan shi Shu'ba duk silmi silmi ya buge su, ko ba haka ba? Su kuma waɗannan duk salmi salmi suka buge su. Kun gane yadda lissafin yake? Shu'ba nan ba silmi yaka cewa ba, ba gashi nan ba. Wa in janahu lisilmi Shu'ba, wa in fala tahinu wa tad'u ila silmi Shu'ba. Duk inda aka cewa silmi Shu'ba na ya kane kane ko ya ba baki ne. To su kuma shi kuma Nafi'u, duk Nafi'u da Ibnu Kathir da Kisa'i, duk inda aka cewa salmi suna nan wurin. Eh? Su kuma shi kuma Hamza ya raba ƙafa, ya ce ma biyu salmi, ya ce ma guda silmi. Kun gane lissafin? Hamza nan ɗaya ka ce ma silmi, duk saura salmi. Nan ɗaya ka ce ma A ya ce ma guda salmi wa in janahu lissalmi, ya ce ma biyu silmi silmi. Ba ga silmi ga silmi nan ba. Ta wai yana da ba ta rikitarwa kuma gare shi ba, da ka riƙe inda mutum ya hito. Eh? A to wannan ka ai ya zama khabaru kana. Sai dai a biyar kwadon kuma yanzu an riga an goge. Za mu yi khulasa su yanzu ai. Shu'uba wannan ma ya fi sauƙin haddacewa. Shu'uba gaba ɗaya silmi. Sai na biyu Nafi'u Ibn Kathir Hirmiyani kenan ko, da Kisa'i Annahwi, su uku kuma duk salmi. Sai kuma waɗannan, sai kuma Hamza fi silmi, a'a, fi silmi ila silmi. An gane? Eh? Udkhulu fi silmi wa fala tahinu wa tad'u ila silmi wa in janahu lis-salmi. Silmi silmi salmi ko silmi salmi silmi, ba wannan shi ya tsakiya ba? Eh? Lissalmi ko ba shi ya cika Anfal ba? To silmi salmi silmi silmi salmi silmi. Udkhulu fi silmi wa in janahu lis-salmi wa tad'u ila silmi Hamza. Sai kuma saura, su kuma sauran gaba ɗai silmi. A'a, wa in janahu lis-salmi ya ayyuhal ladina amanu dukhulu. Su kuma saura salmi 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 ko? A'a, silmi salmi salmi. An gane? Bari mu sa su wannan fuskar. Ana son Hamza. Sai kuma sauran su wane ne saura? Abu Amr. Abu Amr Ibn Amirin, Hafsu Ibn Amirin da Hafsu, su ne kawai ba su hito ba ko? Nafi'u Ibn Kathirin, Abu Amr Ibn Amir, Asim, Hamza, Kisa'i, kowa ya hito. Su kuma waɗannan ga nasu. Suna cewa fisilmi lissalmi.
Ila salmi. Ga nasu. Ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fis silmi wa in janahu lis-salmi fala tahinu wa tad'u ila salmi. Ga sunan. Shi kuma Hamza, su kuma waɗanga Shu'ba. Shu'ba silmi gaba ɗai, waɗannan salmi gaba ɗai, Hamza silmi salmi silmi silmi salmi silmi, fi silmi lissalmi ila silmi. Su kuma waɗannan ya ayyuhal ladhina amanu khulu fi silmi wa in janahu lissalmi wa tad'u ila salmi. Ya matsalar su? Ba su da matsala. Taw taw taw. Allah sa dai ba ka da ita sun kai ba. Ai ina ganin ba sai mun bi su mun nuna su ga Qur'ani ba, saboda sun ci mana lokaci. Amma bari mu gwada na Shu'ba. Mu ɗauki masu na Shu'ban nan. Yawwa. Ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fis, ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fis silmi Shu'ba. Wa in janahu wa in janahu lis-silmi, wa in janahu lis-silmi. Oh, ashe ma su aka suna barkewa da gangan. Ta gaske dai shaɗibiyan nan ta yi kamar an ƙwato ta ga bakin kura. Aha. Fala tahinu wa tad'u ila silmi. Shu'ba duk silmi silmi. To mun buga misali da shi kawai. Sauran sai a ji kamar yadda muka rubuta su. Imamu Shatibi ya ce wa fathuka sina silmi aslu ridan dana ko? Akwai wa ila Allah turja'ul umur. Turja'ul wa ila Allah turja'ul umur. Turja'ul umur. Duk inda turja'ul umur ta zo, turja'ul umur da ina da ina an ka samu turja'ul umur. Bari mu gani. Hal yanzuruna illa an yatihim Allahu fi dhillin min al-ghamami wal mala'ikati wa qudiya al-amr ko wa ila Allahi turja'ul umur. Turja'ul umur. Turja'ul umur. Sai walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa ila Allahi turja'ul umur. Kuntum khayra ummatin ko? Sai wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdi Allahu amran kana maf'ula wa ila Allahi turja'ul umur. Ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wa ila Allahi turja'ul umur. Cikin suratul Hajj. Sai wa in yukadhibuka faqad kudhibat rusulun min qablik wa ila Allahi turja'ul umur. Fatir. Sai lahu mulku samawati wal ardi wa ila Allahi turja'ul umur. Yulijul layla hadid ko. To waɗannan turja'ul umur guda shidda gabaki ɗayansu duk inda an ka cin musu.
Tarji'ul umur, tarji'u, akwai masu cewa turja'ul, turja'ul umur ko tarji'ul umur, turja'ul umur ko tarji'ul umur. Su aka cewa turja'ul umur ga sunan Nafi'u duk inda ta zo turja'ul umur, Ibn Kathir duk inda ta zo turja'ul umur, wa ila Allahi turja'ul umur, Abu Amr duk inda ta zo turja'ul umur, Asim duk inda ta zo turja'ul umur. Su kuma waɗannan duk inda ta zo tarji'ul umur, tarji'ul umur. Ibn Amir tarji'ul umur. Sai Hamza tarji'ul umur. In dai tarji'u ne, in dai turja'ul umur ne, akwai ka amanta akwai yurja'ul amru wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi, ko to ba da shi ba. Tarji'ul umur, turja'ul umur, waɗannan turja'u, waɗannan tarji'u, kuma duk inda sun ka taho cikin ƙur'ani. Ga misali guda kawai za mu baya. Ga shi nan, tarji'ul umur wa ila Allahi tarji'ul umur. Wannan ƙur'anin Ibn Amir ne, kuma ga ya can cikin masu cewa tarji'ul umur. To duka duk inda an ka gansu tarji'ul umur. Imam Shatibi yana cewa fi ta'i fadmum waftahil jima tarji'ul umur. Wa fi ta'i fadmum, kayi mata'un dhamma kace tu, waftahil jima kayi ma jimin fatha ja, tur ja, ita ra'un bata da matsala, ko tarkace ko tur sai dai ka turje ta, ko sai ka mata ɗauri. To shine wa fi ta'i fadmum waftahil jima tarji'ul umuru. Sama nassan, sama so as-sama, sama fi nafi'in wa fatal ala wa makkin, ko nassan wa adda nunun asim, shine sama nassan wa haythu tanazzala, duk inda ta zo, duk inda an ka samu turja'ul umur. Amma irin turja'una akwai waɗanda ka yin tarji'una, akwai waɗanda ka cewa turja'una. Abu Amru yana cewa wattaqu yawman tarji'una fihi ila Allah. Wannan wata magana ce in mun zo za mu yi ta. Shi Yaqubu ma duk inda tarji'una, in dai shi ne ya ce wa yurja'u kulluhu idza kana lil ukhra fasammi hulan hala. Ta wa ila Allah wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu, shi kuma da Hafsu da Nafi'u su dai ka cewa yurja'u al-amru, Hafsu da Nafi'u. Saura wa ilayhi yarji'u al-amru, yarji'u al-amru kulluhu. Fa'budahu wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, ko amma ya'maluna, ko wa khataba amma ya'maluna huna wa akhiran namli ilman amma wartada وياتها عني وإني ثمانيا وضيفي ولكني سي حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، حتى وزلزلوا حتى يقول الرسول، حتى يقول الرسول وزلزلوا حتى يقول الرسول. حتى يقول الرسول tana da ƙira'a biyu. Akwai masu cewa yaqulu hatta yaqulu ar-rasulu, akwai masu cewa yaqula hatta yaqula ar-rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Waƙa cewa haka nan Nafi'u shi ɗai, duk wanda ka karatu da riwayar Warshu zai ce hatta yaqulu ar-rasulu wallazina amanu.
Don haka karatu da riwaya Hafsu da ire-irensu, shi kuma hatta ya ƙula, hatta ya ƙula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Ibn Kathir hatta ya ƙula ar-rasul, Abu Amr hatta ya ƙula ar-rasul, Ibn Amir hatta ya ƙula ar-rasul, Asim hatta ya ƙula ar-rasul, Hamza hatta ya ƙula ar-rasul, Kisa'i hatta ya ƙula ar-rasul. Ga sunan hatta ya ƙula ar-rasul. Nafi'u shi kaɗai hatta ya ƙulur rasulu. Bari mu buga misali da ƙur'anin Qalun, mu gano, mu dubo, mu gani. Wa zulzilu hatta yaqulu rasulu, hatta yaqulu rasulu. Kun gani? Wa zulzilu hatta yaqulu rasulu, hatta yaqulu rasulu. Wannan ƙur'anin Qalun. To kowar shi aka duba za a gan shi haka nan hatta ya ƙulu. Amma idan aka duba wasu ƙur'anai za a gan shi da fatha. Wa hatta ya ƙula raf'u fil lami uwila, wa hatta ya ƙula raf'u fil lami uwila, an mata tawili. Wa hatta ya ƙula raf'u fil lami uwila, ga hatta ya ƙula, hatta ya ƙula rasulu. Yawwa, don haka shine bambancin guda biyu, ko hatta ya ƙulu ko hatta ya ƙula. Masu cewa hatta ya ƙulu Nafi'u, masu cewa hatta ya ƙula albaqun. Abin da ya sa ba mu rubuta baƙun, saboda in muka rubuta baƙun nan, muka rubuta baƙun nan, mutum ba zai cika hararuwa ba. Kace Nafi'u, to saura wane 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 wane, kuma yawan maimaita su yana sa a riƙe sosai. Sai yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabir, qul fihima ithmun kathir. Qul fihima ithmun kathirun, qul fihima ithmun kabirun. Wurin kathirun a ce kabirun, wurin kabira a ce kathira, guda biyu ne cikin Qur'ani. Rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal anhum la'anan kabira. Asim shi kaɗai ka cewa wal anhum la'anan kabira, duk saura wal anhum la'anan kathira. Wa kathiran nuqtatun tahta nuffila, haka Imamu Shatibi ya ce can cikin Suratul Ahzab. To kun ga kenan ba guda ba ne, ba nan ɗaya ba ne, ba baƙon abu ba ne. Don haka ithmun kathirun ko ithmun kabirun. Yawwa, don haka su aka cewa ithmun kathirun. Wa ithmun kabirun sha'a bitha muthallathan. Sha'a, su a sha'a, su suke da ramzi na shinu, ba Hamza da Kisa'i ba. Shine Imamu Shatibi ya ce wa ithmun kabirun, a karanta ithmun kabirun bitha muthallathan, da tha'un mai ɗigo uku shine muthallathan. Sha'a Hamza da Kisa'i. Wa ghairuhuma bil ba'i nuqtatu nasfala, duk wanda ba su biyu ba bil ba'i yana karantawa da ba'un nuqtatu nasfala, wacce take da ɗigo ƙasa, ba iyakar tantancewa ba kenan. Ya ce nan bitha bai isa ba, ya ce muthallathan mai ɗigo uku, ya ce wa ghairuhuma bil ba'i da ba'un nuqtatu nasfala, wacce take da ɗigo ƙasa. Duk haka da ya faɗa duk suna da amfani, don kun san da ana rubutu ne da tawada. To in ka taho ka rubuta bilba musallathan, in ka zo ka rubuta bilba, da Allah wani in ya taho ya rubuta haka ba ya rubuta bilba ba, eh? In ya taho ya goge ya rubuta haka, Bitta in wani ya zo ya ƙara wanga, to kana iya zuwa wurin rubutun kamanci ka kasa sa ɗigo, ka bar shi haka. In na taho wurin karatu ni zan sa, in na duk abin da na ga dama na sa, tunda duk suna ɗauka. Amma bayanin da an kai na cewa bilba in nuqtatu nasfala, an san duk haruffa ba'un ɗaya take da ɗigo guda ƙasa. In ka cire su jimun, jimun ma yana da ɗigo ƙasa, amma irin wannan zubin ta ɗigo biyu, ba ca menene menene da zai sauransu, shine wa ghairuhuma bil ba'i nuqtatu nasfala. To su wane ne ghairuhuma? Nafi'u ithmun kabirun, Ibnu kathirin ithmun kabirun, Abu Amr ithmun kabirun, Ibnu Amirin ithmun kabirun, Hafsu Asim ithmun kabirun. Qul fihima ithmun kabirun. Yanzu bari mu gani, mu ɗauko ƙur'ani guda mai cewa ithmun kathirun, mu ɗauko guda mai cewa ithmun kabirun. Ga ƙur'anin Hamza, ba mu da Kisa'i gidan nan bai ciki. Ga Kisa'i, qul fihima ithmun kathir, kathir ga nan ithmun kathir. Saura kuma suna karantawa da ba'un. Wa ithmun kabirun sha'a bitha muthallathan wa ghayruhuma bil ba'i nuqdatu nasfala. Ga nan qul fihima ithmun kabirun, ga tanan ba'un da ba'un, kathirun da kabirun, duk dai ba maiya ba ne. Kathirun mai yawa, duk mai yawa yana da girma. Eh? Ithmun kabirun, duk mai girma yana da yawa. Fassara su ma su guda. Wal'anhum la'anan kabira, wal'anhum la'anan kathira. Duka duk wanda an kama la'ana kabira an mai kathira, duk wanda an kama kabira an mai kathira, duk wanda an kai ma kathira an mai kathira. Yawa, mun gane. Sai wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al'afu wa yunfiquna fi ath-thani ja'a al-amru wa huwa min al-amri ila an-nuri anwarun wa qul tatafakkaruna lula biha hadin dalilun wa dhu azri. Haka Imamu Shatibi ya ce cikin Nazimatu Zuhur. Wa yas'alunaka madha yunfiqun qul al'afu. Da yawa ba su san wani wasali ne aga qul al'afu ɗin ga wawun ɗin nan. Shin wawun damma gare ta, ruhu'a gare ta, ko fata ko nasba? Da yawa masu karatu kawai shi dai ya saba wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al'afu, qul al'afu, qul al'afu. Ba ma kowa yake haɗewa ba, balle ka sani. To akwai masu karantawa qul al'afu, akwai masu karantawa qul afwa, al'afu, al'afwa. Abu Amr al-Basri shi kaɗai yake karanta qul al'afu, duk wanda ba shi ba qul al'afwa. Nafi'u qul al'afwa, Ibnu Kathirin qul al'afwa, Ibnu Amirin qul al'afwa, Asim qul al'afwa, Hamza qul al'afwa, Kisa'i qul al'afwa, Kisa'i qul al'afwa, Abu Amru qul al'afwu, saura qul afwa. Wannan Qur'anin Abu Amr ne. Bari mu duba. Faman khafa min muwassin a'a muwassin thiqluhu sahha shilshila. Qul al'afwu, ga Abu Amr nan yana karanta al'afu da ruhu'a ga wawun.
Kun gani? Shine was'alunaka madha yunfiqun, aya ce. Nan kuma babu aya, shine wa yunfiquna fi thani jaa al-amru wa huwa min al-amri ila an-nuri anwarun. Qul al-afu Abu Amr. Saura qul al-afwa, qul al-afwa. Wa yas'alunaka madha yunfiquna qul al-afwa, qul al-afwa. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Kun gani? Ga Qur'anin babu aya na sai na. To, ba dai magana ayoyi muke yi ba. A'a. Qul al-afwa ko ga ta nan. Yawwa. Shine Imam Shatibi ya ce qul al-afwu lil Basri raf'un. Qul al-afwu lil Basri raf'un. Wane ne Basri? Dama mun ce suna da laƙubba ko? Nafi'u ana ce madani ko? Ana ce mai Nafi'u. Ibn Kathir ana ce mai Makki ko Makkin. Ko Abu Amr ana ce mai Abu Amr, ana ce mai Ibnul Ala, ana ce mai Waladul Ala, ana ce mai Fatal Ala, ana ce mai Basri, duk shi ɗaya kuma duk cikin Shaɗubiya sun zo. Shami Ibnu Amir ana ce mai Ibnu Amir, ana ce mai Dimashqi, wa amma Dimashqu Shami daru ibn Amir. Ana ce mai Ibnu Amir, ana ce mai Dimashqi, ana ce mai Shami, ana ce mai Yahsabi. Abu Amrihim wal Yahsabi ibn Amir ko? To, suna zuwa, duk suna zuwa. Sai Asim, shi Asim, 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 Asim. Hamza, Hamza, Kisa'i, Kisa'i. Amma ana ce ma Aliyu Kisa'i ko? Amma Aliyu fil Kisa'i. Duk da yawan ban iya tuna li Ali a'a cikin ɗaya batu na shirin yadda na baiti li. To mu je dai sai la'anatakum. Walau sha'a Allahu la'anatakum. Walau sha'a Allahu la'anatakum. La'anatakum. Wannan Bazzi yana da huska biyu na. La'anatakum inna Allah la'anatakum. Bazzi yana da huska biyu, ko ya tashili ce walau sha Allahu la'anatakum inna Allah azizun hakim ko wala tankihul mushrikati wala tunkihul mushrikina. Bazzi yana da huska biyu, ko ya ce la'anatakum ko ya ce la'anatakum, ko zai tsaya ko zai wuce, fuskokin nan biyu yana da su. Shi Hamza an san sai in zai tsaya ko wa Hamzata inda alwaqfi sahala hamzahu idza kana wastan aw tatarrafa manzila, ko sai in zai tsaya. Amma shi Bazzi ko zai wuce ko zai tsaya yana da fuska biyu. In ka ga dama ka yi tasiri, in ka ga dama ka yi tahqiqi ka haƙƙaƙa ta. To Bazzi la'anatakum ko la'anatakum. Saura kuma duk tahqiqi waslan wa waqfan, sai dai Hamza waqfan yana da tasili. Nafi'u la'anatakum, Qumbul la'anatakum, Abu Amr la'anatakum, Ibn Amir la'anatakum, Asim la'anatakum, Hamza walau sha Allahu la'anatakum, Kisa'i walau sha Allahu la'anatakum. Haka suke, ba su da matsala. Mun gama ko? Walau shi Allahu la'anatakum. Ina Ƙur'anin Ibn Kathirin mu ɗan gwada shi. La'anatakum bil khulfi Ahmadu sahala. Ahmadu, in kun ji an ce Ahmadu nan Bazzi. Ta.
Wa makkatu Abdullahi fiha muqamuhu huwa Ibn Kathir kathirul qawmi mu'tala rawa Ahmad al-Bazzi lahu ko ga nan an ka ce la'anatakum, la'anatakum, la'anatakum. Albazzi, Albazzi wa jahani tashilul hamzati wa huwa al-muqaddam, sai ta haƙiƙi. La'anatakum Albazzi, la'anatakum saura. Sai kalma ta gaba, wala taqrabuhunna hatta yatahurna, wala taqrabuhunna hatta yatahharna, hatta yatahharna, hatta yatahurna. Shine Imamu Shatibi yake cewa wa yatahurna fi ta'i sukunu wa ha'uhu yudammu wa khaffa idh sama kayfa uwila, idh sama kayfa uwila, idh sama kaifa uwila. Wato masu ramzin suhba su suke karantawa yatahharna, masu ramzin idh sama kaifa, shi wannan idh sama wa rubba makanin karrarar harfa qablahu. Yawwa, don idh tana cikin sama ko idh ba nafi'u ba, eh? To samaha nafi'u wa fatal alawa makin ko nafi'u hatta ya buhurna, Ibnu Kathir hatta ya buhurna, Abu Amr hatta ya buhurna, Ibnu Amir hatta ya buhurna, Hafs hatta ya buhurna. ولا تقربوهن حتى يطهرن، حتى يطهرن. Wannan kuma wala taqrabuhunna hatta yatahharn, hatta yatahharn. Bari mu buga misali da Shu'ba. فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. ولا تقربوهن حتى يطهرن، يطهرن غاتنا. Saura masu cewa hatta ya tsuhurna, su kuma wa yatuhurna fi ta'is sukunu ha'uhu kai hatta yatuhurna, hatta yatuhurna gata nan. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, yatuhurna ko yatahharna. Shine Imam Shatibi ya ce wa yatuhurna fi ta'is sukunu wa ha'uhu yudammu wa khaffa idh sama kayfa awwila. Wa yatuhurna fi ta'is sukunu, a karanta yatuhurna fi ta'is sukunu, a yi maɗa'un sukunu, wa ha'uhu yudammu, ha'un ɗin shi a yi mata damma, wa khaffa a yi mata su takhfifi, ga shadda nan ya ce a cire shadda sai su dawo haka. Wa khaffa idh sama, idh nafi'u, sama nafi'u, Ibnu Kathir, Abu Amr, kaifa Ibnu Amir, awwila Hafsu. To saura ya baharna, saura suna karantawa da haraka da kuma shadda da fataha. Illa an ya khafa, ita za mu yanzu.
Illa an ya khafa alla yuqima hududallah. Illa an ya khafa. Illa an ya khafa. Hamza shi kaɗai yana cewa illa an yukhafa ya khafa. Illa an yukhafa ko illa an ya khafa. Wa dhammu ya khafa faza. Faza Hamza shi adda fa'un ko? To duk wanda ba shi ba ya khafa. Duk wanda ba Hamza ba ya khafa. Nafi'u illa an ya khafa. Ibnu Kathirin illa an ya khafa. Abu Amr illa an ya khafa ko? Ibnu Amirin illa an ya khafa. Asim illa an ya khafa. Kisa'i illa an ya khafa. Bari mu duba Qur'anin Hamza. Wa dammu ya khafa faza wal kull adghamu tudarir wa damma ra'a haqqun wa dhujila wa kasu ataytum mirban wa qasru ataytum mirban wa ataytum huna dara. Wa Qur'anin Hamza ne. Illa an yukhafa. Illa an yukhafa. An yu yukhafa Hamza. Yawwa, duk wanda ba shi ba, illa an ya khafa. Bari mu buga misalin ya khafa ɗin. Illa an ya khafa alla yuqima hududallah. Illa an ya khafa. Ya. Illa an ya khafa fatha. An gani ko? To, wa dammu ya khafa faza wal kullu adghamu tudarir la tudarra. La tudarra walidatun bi waladiha ko? La tudarra. La tudarra walidatu. Akwai masu karantawa la tudarru walidatu, la tudarra walidatu. Akwai kira Abu Amr, Abu Ja'far la tudar walidatu. To shine ya ce Imam Shatibi ya ce wa kull wal kullu adghamu tudarir ko tudarar, duk ra'un biyu ce. Kowa yana shigar da ɗaya cikin ɗaya, sai dai inda aka samu bambanci shine wasu suna damma, wasu suna fatha. Wasu ce la tudarru walidatu, wasu kuma su ce la tudarra walidatu. Shine wal kullu adghamu tudarir wa damma ra'a haqqun. Masu yi ra'un damma su ne haqqun, su a haqqun Ibnu Kathirin da Abu Amr. La tudarru Ibnu Kathir, la tudarru Abu Amr. Abu Ja'far shi ka cewa la tudar walidatu da wala yudar katibun wala shahid. Shine yudar bi khiffin ma'a sukunin wa qasrihi faharrik idhan warfa wasiyata hudfula yudha'ifuhu sibhuz wa shaddidhu kayfa jaa idhan hum wa yafsud bastata al-khalqi yu'tala asaytu iftahid gharfah yudammu difa'u huz wa alamu fuz waksir فصره النضب على نعم ما حزسك أد وميسرة افتحا كيحسب أد واكسره فوق فأذن ولا وبالفتح أن تذكر بنصب فصاحة رهان حمى يغفر يعذب حمى العلا. Gane La tudarru Ibn Kathir da Abu Amr. La tudarra walidatun Nafi da wannan. To, bari mu buga misali da Ibn Kathir kawai. Ibn Kathir ya wakilci Abu Amr. Duk muna da Qur'anan na Ibn Kathir da Abu Amr. Ibn Kathir shine sama, shi yasa na ɗauko shi. Yawwa. La tudar. Kun gani? La tudarru. A tanan da dhammata. Wal kullu adghamu tudarir wa damma ra'a haqqun ko? Wannan kuma la tudarra. Saura suna karanta la tudarra. Ga ta nan. Ko a karanta da dhamma ga waɗancan, ko a karanta ga fataha daga waɗannan. Shikenan. Sai kuma idza sallamtum, idza sallamtum, idza sallamtum ma ataitum, ma ataitum. Ko kuma wa ma ataitum, wa ma ataitum min riban, min riban ko liturbu ko liyarbuwa. Idza sallamtum ma ataitum wa ma ataitum min riban. Waɗannan kalmomi guda biyu suna da bambancin ƙurra. Ibnu Kathir yana karanta idza sallamtum ma ataitum. Don haka in ya ce ma ataitum, wannan hamzar da take nan an ɗauke ta an aza ta saman wurin, saman madda. Ba haka yake ba ma ataitum. Ataitum ko? Ataitum ko? Ya an ka ce ataitum, ai hamzar da take saman nan an ka ɗauko ta an ka ajiye. In an ka ce ataitum, wannan da take ƙasa an ka aza ne. Ma ataitum, ma ataitum. Wa ma ataitum min riban. Ko wa ma ataitum. Wa ma ataitum. Wa ma ataitum. An gane bambancin su shin? Yawwa. In ataitum ne sama, in ataitum ne ƙasa, maddul badal kenan. Badal ka amanu aw qaddima alhamzu ala almaddi wa dha badal ka amanu wa imanan khudha. Yawwa. Wa ma ataitum, wa ma ataitum. Ibnu Kathir. Ibnu Kathir shi ka karantawa haka. Ibnu Kathir shi kaɗai. Gashi nan. Ibnu Kathir. Ibnu Kathir shi ka karantawa idza sallamtum ma ataitum, ko kuma wa ma ataitum min riban, can cikin suratul Rum. Sauran ƙurra su wane ne? Wa kenan? Nafi ko? Wa ma ataitum idza sallamtum ma ataitum ko? Sai Abu Amr. Wa ma ataitum idza sallamtum ma ataitum. Sai Ibnu Amir. Wa ma ataitum da idza sallamtum ma ataitum. Asim. Wa ma ataitum da idza sallamtum ma ataitum. Hamza. Wa ma ataitum da idza sallamtum ma ataitum. Kisa'i. Wa ma ataitum min riban da idza sallamtum ma ataitum.
Bil ma'ruf. Shine Imamu Shatibi yake cewa wa qasru ataytum min riban wa ataytumu huna dara wajhan laysa illa mubajjala. Wa qasru ataytum min riban, ayi kasari, ayi kasuru, a cire madda. In ka ce kasuru, a cire madda. In madda ce mai yawa, in an ka ce ayi kasuru, to ana nufin ayi ja biyu. In kuma ja biyu ne an ka ce ayi kasuru, to a cire madda. To nan ja biyu ne sai an ka ce ayi kasuru, kenan a cire madda gaba ɗaya ko? Wa qasru ataytum min riban wa ataytumu huna, dama wanga baitin cikin Bakara yake. Da kun ji ya ce huna, to cikin surar da ake, shi yasa ya ce huna qala silmun kasruhu wa sukunuhu wa qasrun wa fawqa turi sha'a tanazzula. Huna qala silmun, nan cikin surar ga wurin qala salamun fama labitha, ya ce qala silmun fama labitha ko? Huna qala silmun kasruhu wa sukunuhu wa qasrun wa fawqa turi. Haka kuma can cikin surar da a saman tur, wacce sura ce a saman suratul tur? Ba wa zariyati ba? Qala sala hal ataka hadithu dhayf Ibrahim al-mukram idh dakhalu alayhi faqalu qala salamun, nan ma sai ce qala silmun qaumun munkarun ko? Walamma ja'at rusuluna Ibrahim bishra qalu salaman qala silm ko? To shine can ya ce huna qala silmun, can cikin suratu Hud wanga baitin yake, amma akwai wata silmun can cikin suratu Zariyat sai ya haɗe su. To da ya ce huna yana nufin nan cikin suratul Baqara, waccan da ya ce huna yana nufin suratu Hud. To nan ma da ya ce wa qasru ataitum min riban, kenan ataitum min riban ta cikin suratul Rum, wa ataitumu huna da ataitum din da a cikin suratul Baqara shine idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf. Wa qasu ataitum min riban wa ataitumu huna dara, wa adda ramzi na dalu Ibnu Kathir ko da hasdalu Makki. To duk wanda ba su ba yana sa madda, dama kishiyar kasru shine a sa madda. Wa qasru ataitum min riban wa ataitumuhu huna dara wajhan laysa illa mubajjala ma'an qadru harrik min sihabin wa haythu ja. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره. على الموسع، على الموسع قدره وعلى المقتر، وعلى المقتر قدره. ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره. To wagga ƙadaruhu ƙadaruhu ɗin nan guda biyu, akwai masu yi mata fatha su ce wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu. Akwai masu ɗaure ta sai wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadaruhu qadaruhu wa 'ala al-muqtiri qadaruhu mata'an bil ma'ruf. Su ne bambancin su. Don haka masu cewa ƙadaruhu, masu cewa ƙadaruhu su ne Ibnu Zakwan, sai Hafsu ƙadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu fatha, sai Hamza, sai Kisa'i. Wa matti'uhunna 'alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Ga sunan. Sai masu cewa wa matti'uhunna alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Sai kalkala su ne suwa Nafi'u na cikinsu, alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Ibnu Kathirin na cikinsu, qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Abu Amr yana cikinsu, qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Sai wa? Sai Shu'ba, a'a Hisham wa matti'uhunna alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Sai Shu'ba wa matti'uhunna alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Waɗannan suke cewa alal musi'i qadaruhu, waɗannan kuma su ce alal musi'i qadaruhu qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Bari mu buga misali da wannan. Dama ɗazu ba mu gwade idza sallamtum ma ataitum ba ko? Ga ataitum nan. Idza sallamtum ma ataitum. In an duba nan za a ga maddul badal ce ga wasu riwayoyi. To ga qadruhu. Wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadruhu wa 'ala al-muqtiri qadruhu. Ga Qur'anin Ibn Kathir. Ibn Kathir yana cikin waɗannan masu cewa qadruhu. Shi yasa Imam Shatibi ya ce ma'an qadru harrik min sihabin. Ma'an qadru harrik, ma'an qadru, qadru da a cikin wannan aya guda biyu shine ma'an harrik, kai masu haraka. Wa mutlaqu tahriku fahwa fathatu, kama yadda Ibn al-Jazari ya ce cikin Tayyibatun Nashr. Wa haythu jara tahriku ghayra muqayyadin huwa yawa, wa haythu jara tahriku ghayra muqayyadin huwa al-fathu. Duk inda ka ji an ce harrik, ba a ce harrik bil fathi ba ko harrik bil dhammi, to fata za ka sa. Dama wurin sukuni aka cewa kai haraka. To da an cewa ya haraka wurin sukunin ga, kakkai wata wata, in dai ba a ce ma ya haraka ga kaza ba, kun gane? To za a yanzu misali in nace ɗauko min ruwa sha zan yi, ɗauko ruwa, ai fiye wata za a ɗauko ko, inda ya ku bayi muke babu rasuwan wata ko ruwan gora misali. To amma in nace ɗauko min ruwan arwalla, kin ga an bambance ko? Amma mafi yawa za ka sha ruwa ka ce a ɗauko ma ruwa, kayan cewa ya yi duk inda adda sukuni, ai wurin sukuni aka yi maka haraka ko haraka fataha ko kasara ko dhamma. To duk inda an ka ga sukuni ya ce harrik, ka yi wasali, da ya ce ma yi wasali saman kaza. Yanzu in nace miki zo yi wasali ga ainun ɗin ga, ba kina buƙatar ki san fataha zan yi ko kasara ko dhamma ba. To shine ya ce wa haythu jara tahriku ghaira muqayyad, duk inda ya ce yi haraka bai ƙayyade ba, bai ce kasara ko dhamma ko menene ba, huwal fathu, fataha za ka yi. Shine nan da ya ce ma'an qadru harrik min sahabi, ba ga nan ba an sa fataha. To alal musi qadaruhu wa alal muqtir qadaruhu ko, shine wa haythu jara tahriku ghayra muqayyad. Can cikin ɗaya batun nashir Ibn al-Jazari ya ce wa mutlaqu tahriku fa huwa fathatu, duk inda an ka ce tahriki mutlaqi to fataha za a yi. Mun gama da wannan. Ma'an qadru harrik min sahabi. Sai tamassuhunna, tamassuhunna ina adda tamassuhunna min qabli an tamassuhunna, yawwa, min qabli an tamassuhunna, min qabli an tamassuhunna. Kai tamassuhunna dai ba sai min qabli ba, ai akwai Tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna hako shi ma dai min qabli an tamassuhunna ne. Ya ayyuhan nabiyyu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna. To akwai Hamza da Kisa'i, su suna karantawa min qabli an tumassuhunna, tamassuhunna ko tamassuhunna ko tumassuhunna. Su ake karantawa tumassuhunna, su ne Hamza da Kisa'i. Ma'an qadir harrik min sihabin wa haythu ja yudammu tamassuhunna, wa haythu ja yudammu tamassuhunna wamdudhu shulshula. Wa shulshula jiya mun karanta shi ko? Shulshula, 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 abinda aka ce shulshula, abinda bai da, abinda a share-share, ai abinda bai da kauri haka, alkhafif. Aha. Suka karanta tumassuhunna. Waɗannan kuma min qabli an tamassuhunna, ga sunan Nafi'u min qabli an tamassuhunna fama lakum da qad faradtum lahunna. Ibnu Kathir min qabli an tamassuhunna. Abu Amr min qabli an tamassuhunna. Ibnu Amir min qabli an tamassuhunna. Asim min qabli an tamassuhunna. Bari mu buga misali da mai cewa tumassuhunna min qabli an na son mu kai ƙarshen hizib ɗin ga kowa ma da Yahuda. Oh, wayannan za ta ɗauki. Min qabli an tumassuhunna, tumassuhunna, malam tumassuhunna, min qabli an tumassuhunna, da ta cikin suratul Ahzab. Ina power bank ɗin nan? Wayan mu za ta ɗauki, ko haƙuri. Ba in aza ta nan ba ta haɗu. A kai ba zai yiwu ba in sa ta caji. Bari dai mu sauri mu karanta tamassuhunna sai kai na ba zai yiwu ba sai mun sa wayannan caji. Dole sai mun sa ta caji wayan nan. Ina son mu kai ƙarshen hizib ɗin nan tunda mun riga mun wuce walwalidatu. Na salatif. Bari mu aiki da wannan mic ɗin. Na salatif ɗin nan? Na salatif ɗin nan tunda yanzu biɗa ta muka ba za mu gan shi ba. Ka aje wurin neman ƙiba a takaro rama ko? A ɗauki matakin. Ta, mun nuna tumassuhunna ko? Su yadda suke karanta maddul lazimul kalami ce al muthaqqal min qabli an tumassuhunna. Sai walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim. Akwai masu cewa wasiyatan Li azwajihim. Ko akwai masu cewa wasiyatun li azwajihim. Su aka cewa wasiyatan li azwajihim. Bari mu fara da waɗanda Imam Shatibi ya kawo. Su ne wasiyatun li azwajihim. Ga sunan Hirmi, Nafi'u da Ibn Kathir. Sai Shu'ba. Sai Kisa'i. Suka cewa wa yadharuna azwajan wasiyatun li azwajihim. Sai masu cewa wasiyatan li azwajihim. Suwa ne? Abu Amr shine na farko, sai Ibn Amirin, sai Asim, sai Hafs, sai Hamza. Su kuma wasiyatan li azwajihim. Bari mu ga misali da Shu'ba, yana ɗaya daga cikin masu cewa wasiyatun li azwajihim. Bari mu gan shi. Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatun li azwajihim. Ga waye basudu za mu zo gare shi. Wallahu yaqbidu wa yabsutu da sadu. Yawa. Wasiyatan waɗannan su Hafsu. Shi yasa idan mutum yana karatu da Hafsu zai ce wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim. Su kuma waɗannan wasiyatun li azwajihim. Mun gama. Wasiyatan irfa safu hirmihi ridan. Wasiyatan irfa safu hirmihi ridan. Safu Shu'ba, hirmihi Nafi da wa hirmiyun al-makki fihi wa Nafi'un ko Makki da Nafi, ridan Kisa'i suka cewa wasiyatu li azwajihim. Wa yabsutu anhum, wa yabsutu anhum, wallahu yaqbidu wa yabsutu, wallahu yaqbidu wa yabsutu, yaqbidu wa yabsutu, wallahu yaqbidu, yaqbidu wa yabsutu. A'a, wa yabsutu, wallahu yaqbidu wa yabsutu. Ba haka ne ke ga Hafsu ba da ɗan wani ɗan ƙaramin sinin nan sama. Bari in yi shi da jattawada. Haka yake. Wallahu ya qabidu wa yabsutu. Yau duk ba mu sa baki ba. Ya qabidu wa yabsutu da sadun, da sadun su ne Nafi'u, sai Albazzi, Bazzi, sai Shu'ba ko sai Kisa'i. Ba ya ce wa yabsutu anhum ghayra qumbul tala ba. Duk masu cewa wa yadharuna azwajan wasiyatun su suke sa sadun nan. Shine wa yabsutu anhum ai an saffi hirmihi ridan ghayra Qunbul, sai cire Qunbul. Dama ana haka na. Wa alla'natu at-takhfif wa raf'u nassuhu sama ma khalal Bazzi. Raf'u nassuhu sama ma khalal Bazzi, yana iya kawo abu sai ya cire wani. Kamar mi? Wa Wal to Luqman ghallabu walawwalu ma Luqman yad'una ghallabu siwa shu'batin, yana yin haka nan. Yawwa, to ya ce wa bisini baqihim, duk wanda ba su ba yana karantawa wallahu yaqbidu wa yabsutu sudu. Ga sunan. Suwa ba ambata bana. Akwai wanda suke da fuska ɗaya-ɗaya sinun kai tsaye, irin su Hafsu dai, su Hafsu suna nan ciki wurin masu karantawa da sinu. Wa bisini baqihim, masu karantawa da sinu. Ƙumbul na ciki. Sewa da sai Abu Amr za mu zo mu diba, sai Hisham, sai Khalaf ko? Waɗannan suna sa sino. Akwai masu fuska biyu. Khallad da Ibn Zakwan. Hafs fuska guda gare shi. Hafsu fuska guda yake da shi, sai dai kamar haka an ka rubuta shi. Dama ai cewa an kai in ka ga an aza sadun nan, to da sadun aka so ka karanta. In sadun yake sama, in kuma sinun yake sama, da mi aka so ka karanta. Shi yasa za ka ga musaitirun an aza sinun ƙasa. Amma wannan waye sudu da fil khalqi basta, shi kuma za mu ga sinun ne sama. Da haka Hafsu yana ɗaya daga cikin masu karantawa da a gaba mu sa Hafsu ba nan sama. Kai kai, Hafsu sai Khalaf. Na gaji. Masu huska biyu, wa qul fihi mal wajhani qawlan muwassala. Ko a ce ya basudu ko a ce ya basudu, duk wanda ka ce ga qawlan wa adda qafun Khallad, muwassala wa adda mimun Ibnu Zakwan, to su suna da fuska biyu. Ko ka ce waye basudu ko ka ce waye basudu, amma waɗannan gaba ɗaya sinin sinin. Amma an ce Ibnu Zakwan can cikin Suratul A'raf, wa zalikum fil khalqi basda, da wannan da wannan duk da wa yabsutu anhu ghayr qumbulin ta wa bisin baqihim wa fil khalqi basda wa zadakum fil khalqi basda. To waɗanda ka cewa haka su ne ka cewa wancan. Amma an ce Ibnu Zakwan can yana da sinin ne kai tsaye, nan ne yake da fuska biyu. Wai mu hanzarta mu kai tilkar rusulu mu tsaya. Sai man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Ko haka ne? Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim, ko fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Ko cikin Suratul Hadid fayudha'ifahu fayudha'ifahu fayudha'ifahu.
Ƙira'a uku akwai. Akwai masu karantawa fa ra'a huɗu. Akwai masu cewa fa yu da'ifahu, fa yu da'ifahu. Akwai masu cewa fa yu da a fa yu da'ifuhu. Akwai masu cewa fa yu da'ifahu. Akwai masu cewa fa yu da'ifuhu. Wanga su a huskokinsu. Wais. Asim. Nafi'u. Abu Amr. Hamza. Kisa'i. Fayudha'ifuhu. Fayudha'ifuhu. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Sai fayudha'ifahu. Shi kuma wannan ga yana Ibnu Amir. Sai fayudha'ifuhu. Shi kuma Ibnu Kathir. Kun ga yadda suke. Fuska uku suke da su. Fuska huɗu. Fayudha'ifahu Asim. Fayudha'ifuhu Nafi, Abu Amr, Hamza da Kisa'i. Fayudha'ifahu Ibnu Kathir. Ibnu Amir. Fayudha'ifuhu Ibnu Kathir. Shine yudha'ifahu fil hadidi wa hahuna. Nan cikin suratul Baqara, man dhal ladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Cikin suratul Hadid, fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun karim. Shine yudha'ifahu fil hadidi wa hahuna. Sama shukruhu. Masu yin raf'a su ne sama, Nafi'u, Abu Amr, Ibn Kathir. Shukruhu Hamza da Kisa'i. Yudha'ifahu fil hadidi wa hahuna sama shukruhu wal ainu fil kulli thuqila kama dara. Masu yin tathqili shadda su ne kama dara. An gane? Ta mu goge ko? Sai kuma irin yudha'afu lahul azabu, irin fa yudha'ifhu lakum, yudha'afu. Mudha'afa. Irin su su kuma yudha'afu, yudha'afu ko mudha'afa. Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu riba adha'afan mudha'afa. Akwai masu karantawa yudha'afu ko da ire-irensu dai. Shi yasa ya ce kama dara, ai haithu, duk yadda ta jirkita ta juya. Su ne waɗannan Ibnani, Ibnu Kathir da Ibnu Amir. Suka shadda, duk waɗanda ba su ba.
Su kuma suna sa madda, ba su sa shadda. Su ne Nafi'u yudha'afu da mudha'afatan, Abu Amr yudha'afu mudha'afatan, Asim yudha'afu mudha'afatan, Hamza yudha'afu mudha'afatan, Kisa'i yudha'afu mudha'afatan. An gane bambancin waɗancan da wanga? Can fa yudha'ifahu yake, amma irin waɗannan yudha'afu lahul azabu, yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum, ko yudha'ifu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim, da cikin Ahzab, da cikin Furqan, da la ta'kulu riba adhafan mudha'afa. Su suna cire shadda su yi ma'ainun, wai suna cire madda su yi ma'ainun shadda, yudha'afu ko kuma mudha'afa. Duk da can cikin yudha'af wa yakhludu raf'u jazmin kadhi hala wai kadhi sila, wannan wata magana ce irin wurin yudha'afu lahul azabu, hukuncin wannan na cikin Suratul Furqan, wannan sai mun ji za mu yi shi. Sai akwai kuma nudha'if lahal azabu ko nudha'if lahal azaba, yudha'af da sauransu dai. Mun je cikin Ahzab shi ma za mu tattauna akan shi. Wannan shine dai fuskokinsu, sai a riƙe. Masu cire shadda su yi madda su ne waɗannan. Masu sa shadda su cire madda su ne waɗannan ibnani. Qala hal asaitum, hal asaitum, fa hal asaitum in tawallaitum, ko ba guda biyu ba ne? Qala hal asaitum, hal asaitum, fa hal asaitum in tuwallitum, kaza in tawallaitum wa fuq maskanak siran. Qala hal asaitum da fa hal asaitum. Nafi'u shi kaɗai yana karantawa haka, asitum Nafi'u. Duk wanda ba Nafi'u ba asaitum. Ibnu Kathir asaitum. Qala hal asaitum fa hal asaitum. Abu Amr qala hal asaitum fa hal asaitum. Ibnu Amir qala hal asaitum fa hal asaitum. Asim qala hal asaitum fa hal asaitum. Hamza qala hal asaitum fa hal asaitum. Kisa'i qala hal asaitum fa hal asaitum. Qala hal asaitum in kutiba alaykumul qitalu fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi. Shi kuma Nafi'u sai ya ce fa hal asaitu asitum. Ba sai mun nuna ba saboda lokaci. An gane hal asaitum ko hal asitum. Yawwa. Imam Shatibi yana cewa asaitum bi kasri sini haythu atanjala. A karanta asaitum bi kasri sini, a yi sinun kasara, haythu atanjala, injala ramza alif ba ramzan Nafi'u ba ne. To ga nan. Kama ana muku magana ko? Sai illa man igtarafa ghurfatan, daga wannan sai guda kawai, kalma guda. Illa man igtarafa ghurfatan, ghurfatan ko gharfatan. Illa man igtarafa ghurfatan, ko kuma bari mu sa gharfatan. Illa man igtarafa gharfatan ko illa man igtarafa ghurfatan. Falamma fasala Talut bil junudi qala inna Allaha mubtaliikum binaharin, ko faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni Illa man igtarafa gharfatan. Ibnu Kathir gharfatan. Nafi'u illa man igtarafa gharfatan. Abu Amr illa man igtarafa gharfatan. Sai kuma waɗannan illa man igtarafa ghurfatan. Ibnu Amir illa man igtarafa ghurfatan. Asim illa man igtarafa ghurfatan. Hamza illa man igtarafa ghurfatan. Kisa'i illa man igtarafa ghurfatan. Waɗannan ghurfatan, waɗannan na sama gharfatan. Kun ga kamar jere an kai su: Nafi, Ibnu Kathir, Abu Amr, Ibnu Amir, Asim, Hamza, Kisa'i. Yawwa, gharfatan waɗannan, ghurfatan waɗannan. Muhallu shahid dai, gurfatan bambanci biyu gare ta, da ghurfatan da gharfatan, haka suke. Sai kalma ta ƙarshe, walaula daf'ullahi, walaula daf'ullahi, daf'u Allahi, walaula difa'ullahi, walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lafasadat al-ard, walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u. Ko guda biyu din, da na hajji da na baƙara, duka Nafi'u shi kaɗai yake cewa walaula difa'ullahi, ya ce difa'u, walaula difa'u. Saura su ce walaula daf'u. Ko Nafi'u daf'u, Nafi'u difa'u, Ibnu Kathirin difa'u, kai, Ibnu Kathirin walaula daf'ullahi, Abu Amr walaula daf'ullahi, Ibnu Amirin walaula daf'ullahi, Asim walaula daf'ullahi, Hamza walaula daf'ullahi, Kisa'i walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd lafasadat al-ardu ko lahuddimat sawami'u. Haka suke, daf'u ko difa'u. Wannan dai shine. Wai mun ɗaya da yawa, mun ci lokaci da yawa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya karɓa muna, ya ba mu iko aiki da shi, mu haddace, mu ɗabbaƙa karance da kuma aikace. Kuskure kuma Allah ya yafe mana shi. Subhanakallahumma bihamdika. Wannan karatu kamar da muka bayani shine na bakwai, mun yi shi yau Talata 9, 9 ko 9 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan March, miladiya 2024. Allah ya mana jagora, ya kai mu gobe.